Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na 22. Ƙunƙuni Hajara ta hauyi ta ce, "Momi, kin ji bros ko?" Momi murmushi ta yi ta ce, "Habib, idan ba ita ka siyo wannan takalmin ba, to wa ka siyowa?" Ta jefa masa tambayar, shi ma Habib murmushi ya saki tare da cewa, "Budurwata na siyo Momi, wacce nake matuƙar son ta. Shi ne kyautar farko da zan fara mata, amma fa sai dai bata san ina son ta ba." Wasila wani murmushi ta saki, ita duk a zatonta ita ce wacce yake so ɗin. Murmushi Momi ta saki tare da cewa, "Umma, jiya na haɗu da Kawu Dauda a kasuwa, yake sanar da ni cewa na faɗa miki Anti Yakura ba ta jin daɗin jikinta sosai." Subhanallah, Yakura jikin ya ƙi daɗi kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To zan shirya na je gobe da safe. Yanzu dare yayi, da safe insha Allahu zan je, Allah ya bata lafiya. Da amin Anti Jalila ta amsa. Suna nan zaune Baba ya shigo gida shi da dokta. Zama suka yi, dokta ya ce, "Umma, sannu da hutawa." "Yauwa sannu. Yaushe kuka dawo daga supermarket ɗin? Ban ji ɗuriyanku ba dukkan ku kai da Falmata." "Umma, tun ɗazu da la'asar muka dawo. Mun shiga wajen Anti Yana ne." Kuɗin ya ciro a aljihunsa ya miƙa wa Umma 20,000 ɗinta ya ce, "Umma, ba mu yi amfani da kuɗin naki ba. Habib wannan abokin nawa wanda muka yi firamare da shi shine ya biya mana kuɗin." Murmushi Umma ta saki tare da cewa, "Masha Allah, na tuno da Habibu, dama suna garin nan, na yi zaton ai sun bar Maiduguri. Ka riƙe kuɗin a hannunka, za su maka amfani." "Eh, suna nan Umma, ya ce ma zai zo gobe da safe idan Allah ya kai mu." Baba ne ya saki murmushi tare da cewa, "Wai ni yaushe za ka fara fita kasuwa ne Hassan? Na yi na yi da kai ka ƙi kasuwancin nan, kai lallai sai aikin gwamnati ko? Kuma ba lallai ba ne a yanzu ka samu aikin gwamnati idan ka gama karatun, tunda ba ɗaurin gindi ba ne da kai." Baba ya ƙarasa magana cikin faɗa. Umma ita ma cewa ta yi, "Abin da nake faɗa masa kenan kullum baban Jalila, amma kunnen ƙashi gare sa. Yanzu kai abin kunya ba ne a wajenka, kuɗin da za ka kashe ma sai ka tambaya an baka." Haɗa fuska dokta ya yi ya ce, "Ni Umma ku ban maganan nan kawai, kuma addu'a Allah ya bani aiki idan na gama karatuna. Kuma fa baba, kai ma ka sani duk wanda ya karanci likitanci to yana da aiki. Kawai kuma fatan nasara cikin karatuna." Anti Jalila ce ta ce, "Ƙwarai kuwa baba, likita da aikinsa yake fitowa, kuma Umma ai ɗan abin da kuke basa ba zai gagare ku ba, na ɗan lokaci kaɗan ne, wata rana shi ma sai dai ya baku." Umma cikin faɗa take cewa Anti Jalila, "To uwan marasa son gaskiya, da zaran an taɓo Hassan shi kenan sai ki nemo hanyar kare sa, ko da kuwa shi ne marar gaskiya. Ke ga mai ɗan uwa ko?" Murmushi Babe yi tare da cewa, "Jalila kenan, ba kya son laifin ɗan uwanki, kullum kina cikin kare sa. Ubangiji Allah ya ƙara muku son junanku." Umma ya kalla tare da cewa, "Gobe ki sa Jalila ta je gidan Ajiram ta dawo mun fanna cikin gidan nan. Ni fa gidan nan baya min daɗi idan babu autana." Sallamar Kawu Dauda suka ji, Anti Jalila ce ta amsa sallamar. Shigowa Kawu Dauda ya yi ya zauna ya miƙa baba hannu suka yi musabaha. Umma ce ta ce, "Ya Dauda, indabtu." Ta gaishe sa da harshen Kanuri, amsawa ya yi da "Dabtu beji." Baki san Yakura ba ta da lafiya ba ne, jikin nata babu daɗi sosai. Yanzu Jalila take sanar da ni. Insha Allahu gobe zan je na duba ta. Tana gida ne ko asibiti? Tana gida, ba su kai ta asibiti ba. Baba ne ya ce, "Allah ya ba ta lafiya, amma ya kamata ku kai ta asibiti saboda ciwonta kamar ba na maganin gida ba ne." Haka ne, amma bana ya hana su kai ta. Dokta ne ya miƙa masa hannu suka yi suka gaisa kafin dokta ya miƙe ya ce, "Umma, bara na je na kwanta sai da safe."
Da Allah ya tashe mu lafiya, Umma ta amsa. Sannan dokta ya fice. Anti Jalila ma ficewa ta yi. Saura daga baba sai kawu Dauda da Umma. Can baba ma ya tashi ya ba su waje ko za su yi zancen su na ɗan uwa da ɗan uwa. Bayan fitan baba, Umma ta ce wa kawu Dauda, "Ya Dauda, na ji labarin cewa ka saida min da gonata guda ɗaya ta gado. Me yasa za ka saida min ba tare da izini na ba? Don Allah ya Dauda, me kake yi da kuɗin ne kam? Ka gama ƙarar da gonakinka da duk wani abin da ka samu na gadon mahaifinmu, sannan ban ga abin da ka yi da kuɗin ba. Komai sun lallace maka, sannan yanzu kuma ka dawo nan nawa, gaskiya ba zai yiwu ba. 3 miliyan fa ka sai da gonar na, naira 5 baka kawo mun ba. Gabaki ɗaya ka je ka hallakar da kuɗin. Daga wannan ya tsaya haka, kar ka ƙara saida min ƙaddara ta. Idan kuma baka daina ba, zan karɓe takarduna daga hannunka na dawo da su hannun mijina, saboda darajar 'yan uwantaka ya sa na danƙa maka su." Umma ta ƙarasa maganar cikin ɓacin rai. Kawu Dauda cike da jin haushi shi ma ya ce, "Lallai Yumuran, kin isa, lallai Yumuran, kin isa yanzu. Ni kike ɗaga murya ko? Ko kin manta ina sama da ke? Saboda kawai na sayar da gonarki guda ɗaya a cikin 10, shi ne kike min faɗa tamkar wata uwata? Yumuran, ko kin manta ba ki da wani ɗan uwan da ya wuce ni? Mu biyu ne fa rak uwarmu da ubanmu suka haifa a duniya. Yanzu ashe dama ba za ki rufa min asiri ba idan bayan da shi. Ya yi kyau, na gode, laifina ne da na taɓa kayanki. Ni fa yaya Dauda ba abin da nake nufi ba kenan. Gani na yi ban ga wani abu mai mahimmanci wanda ka yi da kuɗin ba. Shi yasa na yi magana, amma Allah ya baka haƙuri." Tsuka kawu Dauda ya yi tare da tashi, a zuciya ya fice. Umma a fili ta furta, "Ikon Allah, mutum da haƙƙinsa bai isa ya yi magana ba, shi kenan sai cibi ya zama ƙari. Amma dai wallahi ba zan bari ka hallakar min dukiya ba kamar yadda ka hallakar da naka." Ta ƙarasa magana tana tashi ta shige bedroom ɗinta. Kawu Dauda ransa a matuƙar ɓace ya shiga cikin gidan nasa. Jummai tana zaune a barandar gidan. Zama yi yana sakin tsaki. Jummai ɗago kanta ta yi ta ce, "Baba Musa, me yake faruwa ka shigo min cikin gida tamkar wanda aka yi wa mutuwa?" Jummai, wani Yumuran ta sa a gaba take mun faɗa tamkar za ta cinye ni akan kuɗin gonarta. Alhakin ni ba ni na ci kuɗin gonar nan ba, ko naira 5 baki bani ba, duka kika karɓi kuɗin nan. To wai ma me kika yi da kuɗin da kike sa ni na sai da gonarta? Miƙewa tsaye Jummai ta yi tare da kama ƙunƙuminta cike da masifa ta ce, "Ye, lallai Baban Musa, ni kake tuhuma me na yi da kuɗin? Yaushe ka samu wannan bakin? To ba zan faɗa ba, ka zo ka matse ni sai na faɗa maka, kuma wallahi sisi ba zan baka ba a cikin kuɗin nan." Ta ƙarasa maganar tana daka masa harara. Cike da tsoro kawu Dauda ya ce, "Allah ya baki haƙuri, don Allah ki yi haƙuri." Tsuka ta ja tare da shigewa cikin ɗaki tana masifa. Tashi kawu Dauda ya yi yana ba ta haƙuri ya bi bayanta tamkar wata uwarsa. Aikin sihiri kenan. Jummai mace ce wacce ba ta da tsoron Allah ko kaɗan. Gidan boka kuma ta maida shi tamkar gidan uwarta. Shi ma kansa kawu Dauda ta shanye sa, sai abin da ta ce yake yi. Duk abin da ta ce ya yi baya mata musu, haka zai aikata. Zai aikata. Ku ji tsoron Allah mata, me ribar ki ‘yar uwa idan kin yi wa mijinki sihiri? Shin ba kya tsoron lahirar ki ne? Ko kin manta wannan duniyar ba matabbata ba ne? Ku ji tsoron Allah matan zamani. Har uwarɗaka kawu Dauda ya bi Jummai cike da damuwa yake ba ta haƙuri. Aiko Jummai cikin ɗaga murya ta ce masa, "Na ji na haƙura, amma ka sani daga yau kar ka kuskura ko da wasa ka sake tuhumata. Domin kuwa ina neman mana yanda za mu rufa kanmu ne asiri. Wannan kuɗin gonar da kake gani, Kabiru na ba kuɗin ya je ya samu fili mai kyau ya saya mana, mu yi ginin zamani, mu bar wannan shegen gidan gadon na laka.
Mu ma mu je mu shiga bulo da bulo. Aha, tunda kai ka je ka hallakar da naka kadarorin a caca duk an cinye ka, to kuma wallahi duk wani buƙatuna da ya tashi dole ka je ka kama ƙaddarar wannan shegiyar ƙanwar taka ka sayar ka bani kuɗin haka, kuma nan da ƙarshen wata ka nemo 1 miliyan, ma'ana ka je ka ƙara ɗaukar gonar tata ka sayar ka kawo kuɗin, za mu ɗaga gini, dole mu ma mu sa AC nan mu sha. Nan mu sha. Ka ji ko? Ko ba ka ji? Kamar wawa haka kawu Dauda yake kaɗa Jummai kai kafin ya ce, Na ji, insha Allahu zan kawo miki. Ina dai kin huce yanzu ba na son ki dinga fushi da ni. Murmushin makirci Jummai ta saki tare da cewa, yauwa, ko kai fa mai gidana, ai ban isa fushi da kai ba, kawai ba na son abin da kake min ne, bara na je na kawo maka abincin naka. Ficewa ta yi ta nufi kicin, abincin kuwa ta kawo masa, sai kuma ta zauna suna fira kaɗan-kaɗan. Washe gari da safe misalin ƙarfe 10, Falmata ta fito cikin shirinta na makarantar Islamiyya da take zuwa Huffas fannin mahaddata. Hannunta riƙe da ƙur'aninta, sai kuma wayar ta Nokia rakani kashi. Ɗakin Hajja ta fara shiga, ta samu tana lazimi. Shi kuma Bulama yana kwance akan doguwar kujerar Hajja yana bacci. Kusa da Hajja ta ƙarasa tare da gaishe ta. Amsawa Hajja ta yi tana cewa, makaranta za ki tafi ne? Kaɗa mata kai Falmata ta yi ta ce, eh Hajja, makaranta zan je ni. Wannan tsohon kwarɓaɓɓen mijin naki kam bacci yake yi, ki gaishe sa idan ya farka. Murmushi Hajja ta yi tare da cewa, ai kuwa wannan tsohon ya fi waɗannan samarin naku na yanzu. Kina kallon tsayayyen namiji mai zati da ƙwarjini, adalin shugaba, ina za ki haɗa sa da lusarin samarin nan naku na zamani. Ta ƙarasa magana tana kallon Bulama da ke baccinsa, bai ma san suna yi ba. Dariya sosai Falmata ta sa ta nuna Bulama da yatsa, ta ce, shi wannan ɗin ne tsayayyen namiji mai zati, haba dai yi Hajja. Kina kallon abu duk ya kwararrabe ya fice hayyacinsa kamar a ɗauka a kai sa juji a yasar. Wannan ai sauran ƙasa ne, jira kawai muke ya sheƙe mu ci gumba. Da mu sa ranar sadakar ukunsa, mu yi rawa mu girgiza. Ta ƙarasa magana tana ficewa da gudu. Bakinta ɗauke da dariya, Hajja cewa ta yi, Ja'ira, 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 da ki tsaya mana ki ga yadda zan ci mutuncinki. Ita dai Falmata tuni ta shige ɗakin Antiyana, tana zaune tana shan koko da ƙosai. Kusa da ita Falmata ta zauna tare da saka hannu cikin ƙosan ta ce, Mama, kin tashi lafiya? Lafiya lau Falmata. Ya kika makara? Ke da za ki tafi ƙarfe 9:30, ke ne har ƙarfe 10:19. Kin san dai ba na son wannan lattin da kike ko? Mama Maji nake jira tun ɗazu ba ta ƙaraso ba. Amma dai yanzu mun yi waya ta ce ga ta tahowa. Ina Baba Bukkar mama? Yana ƙofar gida suna karin kumallo shi da baban Hassan. Da to Falmata ta amsa tana kai ƙosai bakinta. Sallama Maji ta yi ta shigo cikin ɗakin Antiyana. Ba ta zauna ba, ta gaishe da Antiyana cikin sauri. Antiyana tana murmushi ta amsa tare da cewa, kin yi latti yau, amma maza. To Falmata, tashi ku tafi ki ci ƙosan mana Maji. A'a mama na ƙoshi, yanzu na karya. Falmata tsumman da ke gefen Antiyana ta ɗauka ta goge hannunta, sannan ta ɗauki ƙur'aninta. Sallama suka yi Antiyana, albarka ta saka musu tare da addu'o'i. Suka fita. Falmata ne ta dubi Maji ta ce, ƙawata, za fa mu shiga sashin su dokta na gaishe da Umma sai mu wuce. Maji da to ta amsa suka shiga cikin faɗin ɗakin Umma.
Rufe da ki da alamu yau ta yi sammakon fita unguwa. Fitowa suka yi har sun zo zaure, Falmata ta doshi ɗakin dokta. Maji tsuka ta ja tare da cewa, "Haba Falmata, wai me haka ne kam? Kin fa san mun yi late. Amma shi ne kike faman karkata zuwa ɗakin wannan uban 'yan girman kan da zafin zuciya. Allah kika jima tafiya ta zan yi, sai dai kuma mu haɗu a school. Ɗan shiga wajen maƙiyinki. Zan shiga wajen maƙiyinki ba, ai dole ki hasala ko? To kwantar da hankalinki, yanzun zan fito." Ta ƙarasa magana tana taɓa bakinta. Falmata ɗakin ta tura tare da cewa, "Hi doctor." Ma sauraro, ku daga cin daidai nan wajen? Ku biyo ni domin jin cakwakiyar nan yadda za ta ƙaya. Na gode sosai daga ni naku Aliyu Haidar. A yi sauraro lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.